Za ku yi duk Allah ya faɗa mana, manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya zo ya nuna mana aikace. Su da suka zo suka ce sai sun yi su ma aikin hajji dan a ringa ba su tallafi. To ina za ku ringa zuwa? Sai bari mu je Jerusalem. To in aka je me za ku yi? Babu. Duk in aka je kame kame ake yi, saboda ba wani abu a cikin littafin su da ya ce ga inda za ka yi, ga inda za ka yi, ga inda za ka yi. Shi yasa ba damuwa, za ka gani wani lokacin an tafi a January, wani lokacin kuma a ce kai a bari sai March, saboda ba shari'a ce daga sama Allah ya saukar da ita ba. Duk yadda za a yi, ba a lokacin corona ya zo ya hana a yi aikin hajji ba, ba corona ta wuce ba an ce a zo a yi aikin hajji kuma ba a ce ba, saboda akwai Zulhijja, a wannan ne Allah ta ce a yi aikin hajji. To da tun da ya wuce ba ba za a zo a sake yi ba, tunda abu ne tsararre daga Ubangiji madaukakin sarki. Saboda haka musulmi shi duk abin da yake na amana, na alkawari, na menene tsakaninsa da wanda yake ba musulmi ba, la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Ubangiji ta baya hana ku cewa ku kyautata, ku yi cika musu alkawari, ku yi musu adalci. Wa idha hakamtum bainan nas, idan za ku yi hukunci, za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, ku yi hukunci da adalci. Kar ku sa son zuciya, kar ku sa bangaranci, kar ku sa kabilanci, kar ku sa gari, kar ko menene kar ku sa shi. Ku tsaya ku kalli wane ne mai gaskiya, wane ne mai wanda yake mai haƙƙi, a bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan shine tsarin wato ainihin musulunci. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bih, ma dalla da abin da Ubangiji madaukakin sarki yake muku wa'azi da shi. Hakika Allah madaukakin sarki ya ne muku wa'azi da abin da yake madalla da wannan abin. Wannan shine adalci, ku yi adalci. Adalci shine zai zaunar da ku lafiya. Adalci shine zai tabbatar muku da jin daɗi da rayuwanku ta tafi ba tare da tangal-tangal ba. Shine adalci kenan da Allah ta'ala yayi muku umarni ku bai ku mika amanoni zuwa ga masu su, ku yi adalci a wajen hukunci. Wannan gata ne Ubangiji madaukakin sarki ya muku, domin ba wanda zai mori wannan gatan sama da ku da kuka yi adalci. Inna Allaha kana sami'an basira. Hakika Ubangiji madaukakin sarki mai ji ne da duk abin da kuke faɗa, basiran mai gani ne da duk abin da kuke aikatawa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
To wancan Uthman bin Talha da aka yi magana mai riƙe da mukulli, shi ya lura cewa kamar mukullin nan ba za a dawo masa da shi ba, har hankalinsa ya tashi cewa wannan abin tsohon tarihi na gidansu ya bar gidan kenan. To sai kuma Allah ya saukar da wannan aya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira shi, sai ce ga mukullin Ka'aba ɗin nan. Sai ce a'a, to ai ni ban musulunta ba, kuma da ina ganin kamar mukullin nan ba zai dawo hannuna ba. Yace Ubangiji ta'ala ne ya saukar da aya, yace inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. To shi ma wannan yasa a lokacin ya karɓi mukullin nan ya tafi, ya ga ba wanda ya bi shi ya kwaci. Ya dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Saboda adalcin da ya gani. Kuma a lokacin saboda imani sai ce shi ba zai ma zauna a Makka ba yanzu, Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Fathu Makka ya koma Madina. Yace shi ba zai ci gaba da zama a Makka ba, zai bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina. Saboda haka ya kira dan uwansa Shaiba, ya mika masa mukullin, yace dai dan gidanmu ne, kai ma ka ci, kai man musulmi ne, ka ci gaba da kula da wannan, ni kam manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zan bi Makka. Saboda haka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin waɗannan abubuwa da musulmai suka yi adalci, suka kauda kai, ga su suna gani ga maslahansu a cikin abin inda za su kauce, amma saboda kuma dokar Ubangiji madaukakin sarki sai su yi haƙuri su bi dokan Allah, kuma al'amura a hannun wasu sai ga kuma Allah ya kawo musu nasara. Lokacin da aka yi yaƙin Qadisiyya, babban kwamandan abin nan Rostom, wani da ake ce masa Hurmuzan, da aka kamo shi a yaƙin, aka zo da shi wurin kwamandan musulmi, aka zo da shi wajen Umar, lokacin Umar bin Khattab. Aka ce wannan shine Hurmuzan, shine kuma babban kwamanda na Rostom, shine wanda ya jagoranci yaƙi, an kashe musulmi, an yi kaza, an yi kaza. Ya kalle shi ce, to ka musulunta. Sai ce shi ba zai musulunta ba. Ya ce to in baka musulunta ba za mu kashe ka ne, tunda kai fursunan yaƙi ne, kuma wanda kai yaƙi ka kashe mutanenmu abin nan. Ya ce shi kenan, shi dai ba zai musulunta. To shine sai ce Umar bin Khattab ya ce to a je a kashe shi kawai. Sai ce masa yana neman alfarma guda ɗaya. Ya ce faɗi za mu yi maka, mu musulmi ne muna da karamci. Sai ce yana so a ba shi ruwa isha. Ya ce mu ko dabba, Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana cewa fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha wal yashudda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu. Yace a ɗebo ruwa a bashi. Aka ɗebo ruwa a kofi aka kawo masa. Yace da Umar, to ina neman wani alƙawarin. Yace menene? Yace ka ce ba za ka kai alƙawari ba za ka kashe ni ba har na shanye ruwan nan. Yace to dan me zan kawo maka ruwan? In ka sha ma kana son ƙari za a ƙaro maka, kuma ba za a kashe ka ba, na yi alƙawari ba za a kashe ka ba sai ka shanye ruwan. Sai zubar da ruwan. Sai ce ka cika alƙawarinka. Umar ya yi masa alƙawari ba zai kashe shi ba sai ya me, gashi kuma ya zubar da ruwan. Sai ce lalle kana da makida, kana da makirci. Yace Umar ya ce to ku sake shi, bayan da za an kashe shi, dan ya ce sai ya sha ruwa, kuma gashi bai sha ruwan ba, ya zubar da ruwan. Sai aka sake shi saboda cika alkawari. Ya tafi, ake ce kuma sai ya dawo, ya zo ya ce da Umar zai musulunta. Ya musulunta. Sai ce ah, to kai me yasa tun farko an yi ka musulunta kake, mun ce ka musulunta ko mu kashe ka? Yace ina ba na son a ce na musulunta tsoron, saboda tsoron kar a kashe ni ne. Amma yanzu ka gani an sake ni, na zo na musulunta, kowa ya san cewa na musulunta saboda Allah ne. To haka musulmi suke wajen cika alƙawari. Wani lokacin zaka gani ka ce ai in mun yi kaza ko mun cika musu alƙawari kaza, mu abin zai cutar da mu, mu kaza, al'umur biyadillah. Wallahi in dai ka cika alƙawarin ko ka cika alƙawarin saboda Allah, saboda wannan ayan Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, to za ka gani abin da Allah zai maka. Allah zai hana su cutan, ai wa ma tasha'una illa an yasha Allah. In sun yi niyan cutan ma, in Allah bai ga dama ba, ba za su iya su cutar da kai. Kuma abin da kake tunani da abin da suke tunani din duk ba dole ya zama haka ne abin ba, kardado ne. Zai yi yiwa duk yanda suka tsara din ma, in sun tsara wata tsiyar, sai Allah ya juya abin ya zame maka kai arziki, Allah ya juya abin ya zame maka kai alkhairi, su abin ya sake komawa akan su ya zama sharri. To Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Malamai da yawa suka ce waccan ayar da inna Allah ya'murukum an tu'addu ta fi shafan shugabanni jagorori. To koda kowa ma yana da amana a kansa, amma wato watakil tasa ce ta kansa ko tasa ce ta iyalansa ko ta wasu ɗaiɗaikun mutane, amma amanan da take wuyan shugabanni ta al'umma ce. Kaga ayar ta fi ƙarfi a wajen shugabanni kenan, ko ta shafi kowa.
To shi sa ana gama magana akan ayan da ta shafi shugabanni, kamar yadda al'adan Alkur'ani yake, ya taba nan ya taba can, sai aka zo kuma aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku bi Allah, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'u rasula, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, da shugabanninku ko masu jibinta al'amuran. Kaga yanzu ana nufin kowa da kowa, musamman kamar yadda aka ji can ana nufin kowa da kowa, musamman shugabanni. Nan ma ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum, ana nufin kowa da kowa, musamman mabiya. Ko tunda ai kaga nan an ce su ulul amri din a bi su, kaga su ai za su bi su, mabiya kenan. To ko su ma akwai bin Allah da manzansa a kansu, kuma akwai bin ulul amri na gaba da su a kansu, amma kaga ayan ta fi magana akan wato waɗanda suke mabiya. Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma waɗanda suke masu jibin tallabaron. Wannan ulul amri wato kalma ce mai faɗin gaske, duk wanda yake da ta cewa a kanka ya zama cikin ulul amrinka. Duk wanda yake gaba da kai, wanda zai ce ga yana da haƙƙin ya ce ga yadda za ka yi, to ya zama ulul amrinka, ya zama mai jibintar lamarinka. Tunda in abu ya taso maka shine za a je a yi magana, ko in abu ya taso maka shine zai zo ya magana. Kaga ya jibinci lamarinka kenan, ko lamarinka yana cikin abin da yake jibinta lamarinka. To kaga in an faɗi haka, to abin zai fara daga shugabanni, shugabanni na jagorancin rayuwa zamantakewa, shugabanni na jagorancin addini malamai, shugabanni na jagorancin zamantakewan gari da al'umma da unguwanni da sauransu, duk gaba ɗaya waɗannan sunansu ulul amri, waɗanda suke ko a gida ne, mai gida a gidansa ulul amri ne, shi ma a bi shi, don shi ne zai ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Duk waɗannan in dai ba su bi ko ba su yi umarni da abin da ya saba wa Allah madaukakin sarki ba, za a yi musu biyayya. Shi yasa ma Ubangiji madaukakin sarki ya kawo biyayyan su ƙarshe, aka ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, wannan aka ifradin sa shi kadai, wa ati'ur rasula, shi ma aka kawo amil na fi'il, ko bi manzo, ba ce kuma wa ati'u ulil amri ba, sai aka ce wa ulil amri minkum. Su biyayyan su tana da kaidi, biyayya ga Allah ba kaidi, biyayya ga manzon Allah ba kaidi. Shine musulunci, al-islamu zahir, mutum ya mika wuya mabayyani, duk inda Allah ya ce yi nan ya a guje ya bi nan, duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsaya nan kif ya tsaya, ba saboda me ba, ba dan me kawai ya ce musu, ba sai ka san me yasa ba, dan ba komai ne zaka iya gane ga dalilin da yasa aka ce kai ba ko. Kamar wanda ya tambaya ko ya ce wai me yasa aka ce a kashe tsaka ko? Eh, mala ya ce saboda annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce a kashe ta, ya ce kuma ko kai ya ce mu kashe kashe ka zabi. So wannan shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani zancen wai me yasa, wai me yasa, saboda me, ko me hikima. A'a, Allah ya ce yayi, ba kwakwalwanka ba dole ne ta gano ko ta kai ga sanin wannan hikiman ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce, ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ai. Amma sauran mutane da ba waɗannan biyin ba, ba Allah ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to biyayyarsu ita kuma tana ɗamfari, tana da ƙaidi da bin Allah da manzansa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. In suka yi umarni da abin da ya saba wa bin Allah ko abin da ya saba wa bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, koyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to a nan gurin su ma yancin su da ikon su da daman su da hurumin su ya kare, za a tsaya nan. Sai amma in ba su yi abin da yake ya saba wa Allah ko ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to su ma wato ainihin za a yi musu biyayya. Aka ce wannan aya din ta tare ilimin usulul fiqh kusan gaba ɗayansa, domin in ka zo za ka yi magana akan usulul fiqh, abin da duk maganar ka za ta je ta dawo ne akan abubuwa guda huɗu.
Sai dai a yi ta faɗaɗa, a yi ta faɗaɗa. Kaga za a yi magana ne akan wato masadir shari'a al-muttafaq alaiha, su ne guda huɗu ko? Al-kitab, as-sunna, al-ijma, al-qiyas. In ka tafi daga nan za ga wasu sun yadda da wannan, ba su yadda da wannan ba, shar'u man qablana, wasu sun yadda da shi, wasu amala ahlul Madina, al-istihsan, al-istihsab, al-urf, wannan sun yadda da su, wannan ba su yadda da su. Amma waɗannan ne kowa ya yadda da cewa masadir shari'a ne guda huɗu. To kaga su a nan, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, ina zaka ga umarnin Allah? Alkitab, alqur'ani. Wa ati'u ar-rasul, ina zaka ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A cikin sunnarsa. Wa ulil amri minkum, su kuma da za su yi ijtihadi, malamin da su yi ijtihadi, wani abu da ba fito da shi baro baro a nan alqur'ani ko ba fito da shi baro baro a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, su za su zo su kalli ayoyin, su kalli hadisai, su yi ijma'i akan wani hukunci. Ko wannan ya zo mutashabihat, wannan ana ganin cewa kaza ne, wannan ana ganin cewa ga abin da ayan take nufi, sai su zo su taru ce mun tsaya akan abu kaza ayan take nufi. An yi ijma'i kenan. Ko a ce ga wani sabon abu ya zo wanda ba a fito da shi shi ma baro baro a cikin, sai a ce me illan, me kaza, a wannan abin yana da kaza, yana da kaza, yayi kama da kaza, saboda ka sai a hada shi a ciki, an yi kiyasi kenan. Duk maganin sauran maganganu da za a yi maka a cikin usulul fiqh, in an zo kan magana alqur'ani ne, a yi magana al'am wal khas, al mutlaq wal muqayyad, duk shine kawai za a yi ta bubbuda. Amma duk inda za a kewaya a kewayo akan wannan ginshiƙai guda huɗu ne za a yi ta magana. To kuma ga sunan Allah ta'ala ya tattara su a wannan gurin cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Duk inda kuka sami kai kawo akan wani abu, waɗannan suka ce kaza ne, waɗannan suka ce kaza, waɗannan suka ce ga yadda za a yi, waɗannan suka ce a'a ga yadda za a yi, to ku koma wannan abin, ku koma da shi zuwa ga Allah da manzansa. Nana ku koma cikin Alƙur'ani, ku koma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da wa kullu shay'in ahsaynahu kit, babu abin da babu a ciki. Ko ba fito maka da shi baro baro ba, amma dai zaka samu ginshikin yanda zaka yi. Kabul Abdullahi dan Umar ce shi ba ko raƙuminsa ne ya bata, inda raƙuminsa zai bata, in zai je neman sa, zai je ɗauko Qur'ani ya karanta ne, ya karanta ya ga yanda zai nemo shi. Ake to ina zaka ga, ina Qur'ani zai ga maka cewa bu gabas ko zai ce a don yanzu na ɗauko Qur'ani ina karantawa ma ba za ka je Qur'ani ya ce wa qul i'malu ba, ku tashi ku je ku kai aikin neman, sai in samu ƙarfin gwiwa na neman raƙumi na ko kuma in ji gashi na Allah ta'ala yana magana rabbul mashariqi wal magharibi la ilaha illa huwa, in yi gabas in dudduba an ban gan shi ba kuma in koma magharibi ko. Saboda me? Saboda yadda su suka riƙe alqur'ani cewa ba wani abu, ba wani abu da za a ce ana neman sa baka sami shiryarwa da nuni daga alkur'ani zai ce maka yi nan ba. Wani malami haka yi wannan bayanin, sai wani ya ce masa to yanzu komai kenan, ya ce to yanzu ni yanzu ina son koyi yin gurasa, ina zan ganta a Qur'ani? Yace an ka karanta zaka gani. Ya je ta karatu, ya ta karatu, ya dawo ya ce masa wallahi malam ni ban ga inda aka ce ma gurasa ba, ballanta na ayi magana inda ake koyar da ita. Yace duk Qur'ani da ka karanta ba ga, ya ce ba ka karanta fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna ba? Yace na karanta. Yace to abin da Allah yake nufi kenan, kana son ka koyi gurasa, tafi wajen waɗanda suka iya gurasa, tafi ɗan gurasa, ka je ka zauna ka abin nan, ka dunkufar da kanka ka koyi yadda ake gurasa. Ko gashi na Allah ya gaya maka fasalu ala dhikri. To farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira, ba ku da wata mafita, ba ku da wata makoma in ba Allah da manzansa ba. Duk abin ku in ya zo, ku koma ga Allah da manzansa, Za ku sami mafita inda gaske kuke. Ba abinda za ku je ku ce mun rasa yadda za mu, mun rasa mafita, mun rasa ina za mu sa kanmu. Mun ba ku koma inda za ku sa kan naku ba ne, ba ku koma inda za a karɓi damuwar ku ba ne. In dai kun koma zuwa ga Allah, ga Alqur'ani nan, kun koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga sunnan manzon Allah nan kundi kundi, to za ku sami mafita. Kun imani da Allah da ranar lahira. Dalika khairun, wannan shine abu mafi alkhairi a gare ku, komawa ga Allah madaukakin sarki da manzansa a duk lokacin da wani al'amari ya taso muku, da yin imani da Allah da ranar lahira, wanda wannan shine zai kara muku kaimi wurin komawa ga Allah da manzansa sun a duk lokacin da al'amari ya taso muku. Allah ya ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan kuma shine fassara, bayani mafi kyau da za a yi muku na cewa duk lokacin da kuka sami wani kanku a cikin wata damuwa, ko kuke so ku samar wa kanku wata mafita dangane da wani al'amari, ga inda ya kamata ku koma nan, ga abin da zai samar muku da mafita. To za mu tsaya nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Akwai wata tambaya? Ko na bata a gida. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آليت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.